Idan mutane suka haɗu akan abin da yake alkhairi ne, wannan ba laifi ba ne. Jama'a, bari mu karanto, bari mu karanto kafin in buɗe wani littafi in fara karanto abubuwan da na faɗa. Waɗannan abubuwa guda biyar da na lasafta su ne wani ɓangare na abin da ake nufi da ƙungiyanci a cikin addini. Idan akwai waɗannan abubuwan guda biyar a cikin Izala, to ta zama haramtacciyar ƙungiya, ta zama hizbiyya, ta zama duk ayoyin da suke magana kan rabuwar kai da haramcin ƙungiyanci za su sauka akan ƙungiyar Izala idan akwai waɗannan ayyuka a cikinta. Ina ba muna fahimta. Idan akwai aqdul wala wal bara ala ghairil kitabi was sunna, ba ɗaya ba kenan. Idan akwai tajmi'un nas bi gharadil kasrati li ahdafin siyasiyatin ala ghairi asasin min al aqidati sahiha, ba biyu ba kenan. Idan akwai adamul lihtimam bil aqidati sahiha, ba uku ba kenan. Idan akwai ad-da'watu ila demokratiyya wal khidmatu lil murashahin jam'iyyatin wa ashkhas, idan akwai wannan, idan akwai imsaku zimamil qiyadati li ghairi al-a'lam, a ɗauko wanda ba shi da ilimi a ba shi jagoranci, wanda an tabbata ba malami ba ne amma a ce shine shugaba, a ce shugaba, kai ne shugaba, an san kwata-kwata ba malami ba, ba ɗalibin ilimi ba. Ina ba ta muna fahimta. A ƙungiyar Izala misali, wanda dukkansu da za a tambaye su saboda Allah, a ce musu tsakaninku da Allah wannan shugaban naku dan Allah ɗalibin ilimi ne ko malami? Za su ce wallahi Alhaji ne dai, mai kuɗi ne haka, yana da dai alaƙa da manya-manyan 'yan siyasa da sauransu, yana da kamfanin Family Rice, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza. To yanzu akan Family Rice ɗin kuka mai da shi shugaba ba tare da cewa shi ne al'a'lam ba. Shi shugabanci ana nemo mai ilimi. Kuma kun yarda cewa a ita tafiyar ƙungiyar Izalar babu wanda ya fi shi ilimi da karatu? Akwai wanda suka fi shi karatu, suka fi shi ilimi, mu ɗauka yana da ilimin, yana da karatun. To waɗanda suka fi shi su ya kamata a ce su ne shugabannin ƙungiya, ba wai wanda ya san manya-manyan 'yan siyasa kuma yake da kamfanin shinkafa da sauransu, ba shi za a ba wa shugabanci ba. Da haka imsaku zimamul umur ko zimamul qiyadati li ghairi al-a'lam, shi ma wannan min al-hizbiyya. Akwai wannan a Izala ko babu? Sai Izala su ba mu amsa, ba ku ba da amsa ba, ku bari Izala su ba da amsa. Akwai addawatu ila dimokuraɗiyya, suna kira zuwa ga demokradiyya, suna kira zuwa ga dangwala ƙuri'a, suna kira zuwa ga tallan 'yan siyasa a masallatai, suna karɓo kwangilar 'yan siyasa su ce za mu tallata ku a masallatanmu da mimbarorinmu. Idan zaɓe ya zo, mabiyansu suna jira su ji wanne za a zaɓa. Akwai wannan maganar ko babu? Akwai? Ku bari 'yan Izala su ba da amsa. Idan akwai wannan, to ya tabbata kenan Izala ba jama'a ce litta'awunu alal birri wat taqwa ba, ba taimakekeniya ake yi a cikin ayyukan alkhairi ba, a'a, hizbiya ce, ƙungiyanci ne wanda Allah ya haramta. Ijtima'un ne ala batil, ijtima'un ala batil. Shi yasa Allah ta'ala ya ce kazzabat qablahum qaumu nuhin, sai Allah ya ce me? Wal ahzabu min ba'dihim. Sai Allah ya ce wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liyakhudhu, sai Allah ya ce wajadalu bil batili liyudhidu bihi al haqq. Da haka al hizbiya shine al ijtima'u ala batil. Quraishawa da Yahudawa da suka haɗu, suka yi haɗin gwiwa, suka ce a zo a yaƙi manzon Allah, a murƙushe addinin musulunci. Gazwatul Khandaq, yaƙin da ake cewa Gazwatul Ahzab. Allah ya ce walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu. Allah sai Allah ya kira su me? Ahzab, lijtima'ihim ala batil.
Saboda sun haɗu akan wani abu na ƙarya, akan wani abu na ɓarna, akan wani abu na saɓan Allah, shine faɗa da tauhidi. Ko da kuwa su a lokacin ba shugaba, ba sakatare, ba tirejara, ba kowa, amma tunda suka haɗu akan wannan manufar, tunda suka haɗu akan me? Akan muguwar manufa mara kyau, to shikenan sunan su hizb, kuma sun zama allazina farraqu dinahum. Ina ba da muna fahimta. Da haka menene hizbiya? Al-ijtima'u ala batil. To menene al-abatil? Ga sunan misalin su. Sai a tambayi ƙungiyar Izala, akwai waɗannan abubuwan a wajen ku ko babu? Idan akwai, to haramun ne ƙungiyar Izala, a rusa ta yau ɗin nan, kada a bari magari ya waye. In dai akwai aqdul wala wal bara ala ghairi kitabi was sunna, akwai tajmi'un nas bi gharadil kasrati li ahdafin siyasiyya ala ghairi asasin min al aqidati sahiha, akwai adamul lihtimam bil aqidati sahiha, akwai maja da yan bid'a, akwai imsaku zimamil qiyadati li ghairi al a'lam, ana ɗaukan jahilai ana ba su shugabanci kawai saboda manyan riguna ko kuɗi ko kuma wani abu daban ba ilimi ba. Ana shugabantar da mutane a cikin tafiyar ba wai askan ma'auni na ilimi ko karatu ba. In akwai waɗannan abubuwan da muka lasafta, to Izala ƙungiya ce haramtacciya, a rushe ta kafin alfijir. Kafin a kira alfijir ya kamata su sanar da al'umma cewa an rusa wannan Izala, an gama ta. Saboda an gano cewa ijtima'un ne ala batil, an haɗu ne akan wasu abubuwa waɗanda suke saɓanin Ƙur'ani da hadisi. Amma idan babu batil ɗin, waɗannan abubuwan da muka lasafta da makamantansu babu a cikin ƙungiyar Izala, muƙaddara tsaf ƙungiyar Izala take a wanke tas, babu waɗannan abubuwa, kawai sun haɗu ne suna gina Jami'atu Salam University ko of Salam ko Salam University. Sun haɗu ne suna gina masallatai da makarantu, suna taimakon marayu, ana ɗaukar nauyinsu, iya ayyukansu kenan. Suna kuma taimakekeniya cikin al'amuran da'awa, a haɗa kuɗi a sai mai a tafi Gusau, ko a sai mota ta da'awa, ko ai kaza ko ai kaza, ko ma dai a haɗu ne a taru a je wajen wani a ce a karɓa kallawo, ko a ce Alhaji a taimaka mana, ana son motar ta da'awa. In wannan ne, haramun ne a addini? In waɗannan ayyukan kawai suke yi, babu waɗancan laifukan, haramun ne? Ba haramun ba ne. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. To kaji inda aka samu matsalar, kawai kowa ya zo ya zauna yake karanta iya abin da ya zo da shi, ba ruwansa da wancan. To kaga kama ma da a ce ma ba a zauna ɗin ba, kowa ya koma gida ya karanta ayoyinsa ya fassara su, wancan ya koma Funtuwa ya karanta ayoyinsa ya fassara, shi kuma abin nan Albani a Tanshawi ya koma Dutsen Tanshi ya karanta ayoyinsa ya fassara su a Dutsen Tanshi, saboda bai yi magana akan ayoyin da waɗancan yake karantawa ba, shi ma wancan bai yi magana akan ayoyin Attanshawi ba. Da abin da Attanshawi yake karanta shi ma bai tsokaci da iya abin da ya zo da shi, iya abin zai karanta ya yi gaba. To kun ga wannan ai ba munazara ba ce, wannan ai ba ai munazara ba. Ina ba da muna fahimta. Da haka mu abin da muke cewa ƙungiyar,
An zo kan ƙungiyar.
Abin da muke cewa ita ƙungiyar Izala, abin da muke cewa ƙungiyar Izala, bari ku ji maganar mu ƙarara, ba wani kwane-kwane. Ƙungiyar Izala mu a wajenmu ƙungiya ce haramtacciya wacce muke ganin akwai kurakurai manya-manya a cikinta, kuma waɗannan kurakuran su ne suka haramta ta, ba gina masallatai ba, ba ci da marayu ba, ba ɗaukan nauyin marasa galihu ba, ba gina university ba, ba wannan ne ya haramta ta ba, ba taimakawa masu neman taimako ba. Waɗannan duk ayyukan alkhairi ne masu kyau. Abubuwan da suka ja ƙungiyar Izala ta samu matsala, ina ba da muna fahimta, shine waɗannan abubuwa da muka lasafta su da makamantansu. Da haka sai muke kallon ƙungiyar Izala ala anna hizbiyya, mune mata kallon hizbiyya.
Limajtama'u alaihi min abatil. Muna ganin tafiyar akwai abatil, akwai abatil, akwai abubuwa na kurakurai da yawa. Ina ma da muna fahimta. Amma da a ce a iya ginin masallaci suka takaita, muna da matsala da su. Iya ci da marayu da ɗaukar nauyin marayu, muna da matsala da su. Iya a sai mota, a zuba fetur, a tafi da'awa, a karantar da tauhidi, muna da matsala da su? Muna da matsala? Kowanne irin suna suka sa wa ƙungiyar, a ko ina aka yi mata rijista, muna da matsala da su? Ba mu da matsala da su. Ba wai dan akwai sakatare, akwai shugaba, akwai tirejara, akwai kaza, akwai mota, akwai waye, akwai, ba akan wannan, akwai yan agaji, ba akan wannan ne muka ce ƙungiya haramun ba ne. A'a, akan waɗannan abubuwan da muka lasafta. Ina wata muna fahimta. To da haka jama'a, a taƙaice wannan ita ce matsalar da aka samu, kuma wannan shine tsokacin da na yi alkawari a taƙaice, bai kamata mu tsawaita ba. Waɗannan duka Albani Attanshawi duka ya karanta maganganun As-Sa'adi da maganganun Ibnu Kasir ƙarƙashin ayoyin da ya kawo. Kuma in ka lura abin da shi Attanshawi ya karanta, zaka ga duka ta'arifi ne na hizbiyya. Maganganun malamai da ya koma yana karantawa, maganar Sa'adi, zaka ga ta'arifin hizbiyya ne. Ina ba muna fahimta. Amma ya kamata a ce a wannan gaba sai ya tsaya ya ce to abin da malamai, kun ga abin da malamai suke faɗa shine definition ɗin ita hizbiyya ɗin. Kai ɗan Funtuwa, abin da kake magana kun haɗu ne kuna gina masallatai da da'awa, ni ba shi nake ma inkari ba. Ni ban haramta ma ka gina masallaci ba, ni ban haramta ma ka yi sakatare ko kai yan agaji ba, ba shine haramun ba. Kaga abin da na haramta maka, aqdul wala wal bara, Allah ne ma ya haramta ma ba ni ba. Aqdul wala wal bara ala ghairil kitabi was sunna, adamul ihtimam bil aqida, cakuduwa da yan bid'a, rashin muhimmantar da tauhidi, tsinduma cikin al'amuran siyasa, tallan 'yan siyasa da karɓar kwangilar tallansu da nemo musu ƙuri'u daga masallatai akan mimbari. Ina ma da muna fahimta. Ɗaukan jahilai ana ba su jagoranci da shugabanci, wanda kowa ya san ba malamai ba ne, alhaji ne kawai, alhaji ne kawai, amma ya zama shine shugaba. Kuma tafiya ta ilimi, tafiya ta karatu, ta da'awa, kuma an ɗauki jagoranci a danka wani alhaji. Ina fatan muna fahimta. To wannan shine abin da muke magana. Idan aka samu waɗannan usul na ikhwan, na ta'awun fi mattafaqna alai wa ya'ziru ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna fi, a ja baki a shiru akan kurakuran da bid'o'i da shirkoki na 'yan bid'a. 'Yan bid'a suna shirka, suna bid'a, suna kaza, a ƙungiya ta ce a yi shiru, ko ma ƙungiyar da kanta ta ba da umarni, ta ba da oda cewa a dakatar da wata sunna ta manzon Allah da ake yi a masallatanta. Ina ba da muna fahimta. Waɗannan ƙungiyoyin sun halatta? To me ya haramta su? Majtama'u alaihi min batil, abin da suka haɗu a kansa na batil shine abin da ya haramta su, ba wai dan suna gina masallaci ko suna ɗaukar nauyin marayu ba. Ina ba da muna fahimta yan uwa musulmi. To da haka wannan shine abin da muke magana, shine abin da muke magana. Malam, a gurguje za mu baka kaɗan yi tsokaci na wasu mintuna, sai mu koma mu buɗe damar kiraye-kiraye. Muna tare da Sheikh Abdul Hakim. Malam Abdul Hakim ya zo hutu ne daga Jami'atul Islamiyya, ya zo hutu ne da haka da zafinsa da ɗuminsa da komai. Ya zo daga Madina, kuma 'yan lokaci ne da shi kankani zai koma. Kuma albishirin kuma gobe Asabar muna da gagarumin karatu, gagarumin lakca da za mu gabatar a daidai ƙarfe 9 na dare ɗin nan, irin wannan lokacin za mu gabatar da lakca tare da Malam Abdul Hakim insha Allah ta'ala, Abu Fauzan. Za mu gabatar da lakca akan wannan yaƙi da aka yi na wasan kwaikwayo tsakanin Iran da wace ce? Isra'ila, Yahudawan Isra'ila, tsakanin Majusawa na Iran da Yahudawan Isra'ila da arnan Amerika. Wanne irin drama ce suka shirya ne, malam? Duk za mu ji bayanai da hujjoji insha Allah gobe ƙarfe 9. Mun yi huɗu ba yau akan topic ɗin, amma kuma za mu sake zama na musamman dan baje koli. Zan je in sha maganin mura mai kyau insha Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Kusan kayi bayanai duka wanda sun wadatar. Alhamdulillah. Duk da ni na gaya maka ban saurari waccan lecture tasu ba, na samu damar saurara ba, to amma yadda kai bayanin abubuwan yadda suka kasance, zai zamto sun yi lecture ne, ko in ce sun yi munazara ne ba tare ma da tantance akan me za a tattauna din ba.